Ɗagawa, babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Kai dallacen wa ma za ta yarda ta aure ka baka da hankali. Kwashewa suka yi da dariya. Haba Sudais, yanzu Jamil ne baya da hankali iye? Da dariya ya ida maganar. A to, kai ma dai ka faɗi. Sudais kallon su kawai yake yi. Sai ma dannar wayarsa da yake yi, sun sha hira sosai. Kanan suka gaisa da Hajiya suka fita. Minal ce zaune cikin mota, wayarta ta ɗauko ta yi dialing ɗin lambar da aka sa ma madam. Sai da ta kusa yankewa kanan ta ɗauka. Amma wallahi ba ki da mutunci, an kira ki ba za ki ɗauka ba, sai ta kusa yankewa? Wani ya matsa fuska Kairat ta yi kanan ta ce, ke dalla, don ma kin samu an ɗauki wayar taki? Eh to, yanzu dai na ji, gani garinku. Yaushe kika dawo ne? Jiya na dawo. Ok, bari zan tura miki da adres ɗin gidan. Da to ta amsa. Bayan wasu mintuna Kairat ta tura mata adres ɗin. Ta shaida mata za ta zo gobe. Da to ta amsa suka yi sallama. Sudais ya dawo gida, amma Kairat ba ta nan. Riƙe ƙugu ya yi. Bayan wasu mintuna sai ga Kairat ta shigo da ledoji a hannunta. Wani kallo suka yi ma junansu. Ta gaban shi za ta bi ta wuce ya fisgo hannunta. Daga ina kike? Inda ka aike ni. Ta ba shi amsa. Ni na ce ki fita ne? Sai ka ce na fita zan fita? Wani kallo suka yi ma junansu. Fisge hannunta ta yi, ta shigewarta ɗaki ta bar shi. Da tunani kalar rashin kunyarta. A'a, ku bar su su zauna da halinsu. Ba na son wani ya ƙara tado min da maganarsu. Ka ji ni ko? Alhaji ya faɗi maganar cikin sigar umarni. Shi kam Alhaji Muhammad abin ma ya fara bashi tsoro. A ce wai yanzu auren su Sudais wata 2 amma ba a san ma halin da suke ciki ba? Kuma Alhaji ya hana kowa zuwa inda suke? Kashe wayar Alhaji Muhammad ya yi ya ci gaba da harkokin shi. To, insha Allah yaya za mu dawo. Ai kuma za mu yi magana da Alhaji, shi ma kuma Alim tare za mu zo da shi. Cikin wayar na ji ana cewa, to hakan ma ya yi. Duk mun yi magana da su, kuma ba na son bikin ya wuce sati 4. Nan ya ida maganar suka yi sallama, ya kashe wayar. Momi tana gama maganar ta shiga kicin ta ci gaba da aikinta. Kairat ce zaune sai latsar waya take yi. Yau shi ma Sudais bai je ko ina ba, yana zaune sai danna laptop yake yi. Ba wanda ya kula da ɗan uwansa. Wayar Kairat ce ta fara ringin, sai da ta kusa katsewa kanin ta yi fikin. Karawa ta yi a kunne, amma bata ce komai ba. Cikin wayar na ji ana cewa, ke wai yanzu har wayar sai kin ga dama kike ɗauka? Wani ya mutsa fuska ta yi, tunda aka kira ta Sudais ke kallonta. To menene idan ban ɗauka ba, duka na zaki yi? Wane ni na doki matar ɗan gwamna? Wani tsaki Kairat ta ja bata kuma bata amsa ba. Minal ce ta sake cewa, ni gani nan ƙofar gida kina da dama ki fito. Ki ƙaraso mana, security sun ce wai sai an kira madam. Ok, ba ni ɗaya daga ciki. Minal ta miƙa ma security waya. Yi haƙuri madam, wallahi ban sani ba. Yana gama faɗin hakan ya yi gaba, Minal ta bi shi baya. Wani babban falo suka shiga, yana gaba tana biye da shi. Wani falo suka ƙara shiga, nan ya ce ta zauna kafin madam ta sauko. Yana gamawa ya juya ya fita. Bayan wasu mintuna sai ga Kairat ta sauko, suka yi ciki tare. Shi kam Sudais ikon Allah kawai yake kallo. Shiryawa ya yi ya fita. Wallahi ni kan ban ga aibin ɓata rai ba a cikin wannan lamarin. Don wallahi Allah ya kyauta. Ke dalla dakata. Da kike wannan magana an gaya miki na tashi aure ne iye? Kuma muna makaranta kin san yadda samari ke rububi a kaina, amma haka kwatsam za a wani aura min wannan yaron? Ta gama maganar tana yamutsa fuska. Minal ta ci gaba da magana. Yanzu Sudais ne yaro? To ke da kallon babba kike mishi? Lallai Kairat, abin naki ya fara yawa fa.
Nan suka ci gaba da hirarsu, sai bayan sallar magarib Minal ta koma gida. Wani mungun daji ne, gaban shi baƙi bayan shi baƙi. Kukan tsuntsaye kawai ke tashi, sai kukan ruwa da ke zuba ta wani gefe. Ga wani hayaƙi marar daɗin shaƙa. A tsorace Zinat ke tafiya, amma wanda suke tare da ita ko a jikinta. Suna isa gurin wani ƙaton dutse, sai ƙawar Zinat ta yi tsaye ta fara cewa, "Ina kake sarkin aljanu, ga mu mun zo a share mana kukanmu." Wata dariya dajin ya fara yi, sai ga wata baƙar halitta ta fito. Wani ihu Zinat ta fara, amma Dija ta yi sauri ta rufe mata baki. "Ha ha ha, na san abin da ya kawo ku." Wata dariya Dija ta yi, sai kuma ta ce, "To sarkin aljanu, ya za a yi?" Ɓata rai sarkin aljanu ya yi, sai kuma ya ce, "Wannan auren da kuka gani ba za ku iya yi mishi komai ba, saboda wannan auren yana tattare da wasu abubuwa wanda hankalin ɗan adam ba zai ɗauka ba. Don haka ni ba abin da zan yi muku." Yana gama faɗin hakan ya ɓace ɓat. Kallon kallo suke ma junansu, hankali tashi suka bar dajin. Bakin titi suka fito suka shiga mota suka yi cikin gari. Sai da suka shiga cikin gari hankalin Zinat ya dawo jikinta. Wai yanzu me wannan bokan yake nufi ne? Ba za a iya yi musu komai ba? Zinat ta faɗa cikin tashin hankali. Murmushi Dija ta yi sai kuma ta ce, "Haba ƙawalli, kina da ni za ki damu? Ai in sun san wata ba su san wata ba. Kar ki damu kin ji?" Suka yi dariya suka ci gaba da tafiya. Alhaji ne zaune cikin falo yana ta lazimi. Sai ga kiran Alhaji Mahmud, sai da ya ida lazimin shi kanan ya ɗauki wayar. Cikin ladabi Alhaji Mahmud yake magana. "Eh, dama duk mun yi magana. Kuma nan da sati ɗaya za mu je Jalingo saboda can za a ɗaura auren." "Eh, hakan ma na da kyau, kuma ya kamata mu je da wuri, a yi komai da mu." "To yanzu Alhaji, ya kamata a gaya masu Sudais?" Bai bari ya ida maganar ba, ya katse shi da cewa, "Gar ka kuskura su san da auren. Cewa fa na yi, ku manta da su. Don haka, gar na sake ji." Da to kawai ya amsa, sai kuma suka yi sallama. Ko ba a faɗa ma ba, kallo ɗaya za ka yi ma Kairat za ka san ta fara hankali. Yanzu duk wata tsiya da take ji ta fara rage ta. Zaune take saman three-seater ta yi tagumi, sai ga Sudais ya shigo. Da sallama a bakinsa, amma ita Kairat bata ma san da shigowar shi ba. Wani kallo yake mata cikin ran shi ya ce, "Au, lallai duniya ta fara ratsa wannan yarinyar kenan." Inda take ya isa, kamar ba zai yi magana ba. Yadda yake kallonta kamar zai cinye ta. Wani lumshe ido yake yi. Ba shakka, wallahi Allah ya yi halitta a gurin nan. Haka ya faɗa cikin ranshi. Ji ta yi kamar ana kallonta, ta buɗe ido. Haɗa ido suka yi suna ta kallon junansu. Sai da suka yi minti 5, kanan ya samu guri ya zauna. Ci gaba da kallonta yake yi, amma ita ji take yi duk ta tsawwala. Saboda ba ta son ana cika kallonta. "Malam lafiya dai ko?" Kairat ta faɗa. Amma wannan karon ba da sigar rashin kunya ta faɗa ba. "Ai ke ce za a tambaya lafiya. Kin zo kin yi wa mutane zaune, in ba ki da lafiya ki faɗa mana a kai ki hospital." Narau-narau Kairat ta yi wa idanu kamar za ta yi kuka. "Ke, me ya faru ne?" Ya sake tambayawa. Sai da hawaye suka fara zubar mata, kanan ya lura da akwai abin da ke damunta. Hankalin shi ne ya fara tashi, saboda ko ba komai ƙanwar shi ce. Inda take ya zo ya zauna. Hannunta ya kamo, kukan ta ci gaba da yi. "Kairat, me yake damun ki ne? Ki gaya min kin ji?" Cikin shashshekar kuka ta fara magana. "Ni dama na san ba so na momi ke yi ba." Wani buɗe ido Sudais ya yi, sai kuma ya ce, "Me ya faru ne? Gaya min." Sai ta ci gaba da cewa, "Yanzu kimanin wata 4 kenan bata kira ni ba, Kuma in ma na kira ta wayar ba ta zuwa, alamun kenan ba su ma ƙasar nan? Ta fashe da wani kuka. Rungume ta Sudais ya yi, yana shafa bayanta, alamun lallashi. Ki yi shiru kin ji? Ni ma Ammi ba ta kira na, kuma wayar ta gaba ɗaya ba ta zuwa. Dakatar da kukan Kairat ta yi, alamun ta ji mamakin maganar da ya yi. Kana nufin kai ma Ammi ba ta kiranka? To me yake faruwa ne? Ni ma ban sani ba wallahi, amma dai na san wannan aikin na Alhaji ne. Wani kuka ta ƙara fashewa da shi, sai da ta yi mai isar ta, sannan ta tashi ta je toilet ta wanke fuska ta fito. Zaune ta same shi, ita ma guri ta samu ta zauna. Kallo take yi. Shi aure ba abin wasa ba ne, kuma Allah ya umurta shi, kuma sunnar Annabi ce. Don haka ba a wasa da zaman aure. Akwai wani hadisi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa, haƙiƙa duk ma'aurata tunda suke zama da ƙuntata ma junansu, to ranar alƙiyama Allah zai yi musu hisabi don dangane da zamansu. Kuma Allah ya ce, da a ce wata halitta na yi ma wata halitta sujjada, da na sa mata ta yi wa mijinta sujjada. To tun daga haka za ku gane zaman aure ba a wasa da shi. Malam, ina da tambaya. A ce yanzu an ɗaura min aure da wata kuma ba son ta nake yi ba, ba ta so na. Ya zamana, ya zaman namu zai kasance? Haƙiƙa duk girman ƙiyayya ba ta hana cika umarnin Allah. Don haka tunda har an ɗaura auren, maganar ƙiyayya ma babu ita. Haɗa kai za ku yi ku bi sunnar Manzon Allah, don haka ya umarta. To malam, menene hukuncin ma'auratan da ke raba gurin kwanciya? Ɗib, tibin ta ɗauke. Kallon kallon Sudais da Kairat suke ma junansu. Da mamaki suke kallon tibin. Kusan mintuna 30 suna zaune ba wanda ya ce komai. Tashi yayi ya shiga fat ɗinsa. Wanka yayi ya shirya cikin manyan kaya ya fita. Wani bodyguard ne ya buɗe mishi ƙofa ya ficewar shi. Dafa kai Kairat ta yi, cikin ranta take ta istighfari. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Shi take ta nanatawa. Me yasa na manta da umarnin Allah? Me yasa na yi watsi da sunnar Manzon Allah? Me yasa na ƙi bin maganar mahaifiyata? Sai ga wasu hawaye da ke zubar mata. Sudais direct gurin Habib ya wuce. Habib ne zaune cikin falo, da sallama ya shiga. Amsawa Habib ya yi. Guri Sudais ya samu ya zauna. Riƙe kai ya yi. Habib ne ya lura da Sudais yana cikin damuwa. Gyara zama ya yi. Are you well? Habib ya tambayi Sudais. I am well. Ok. What's your problem? Dafa kai Sudais ya yi, amma kuma bai ce komai ba. Fara ba Habib labarin wa'azin da suka ji yau ya yi. Murmushi Habib ya yi, sai kuma ya ce, haƙiƙa Allah yana son ku da rahama, tunda har ya ganar da ku gaskiya tun kamin ku yi nisa da aikata ba daidai ba. Kun bari girman kai yana shirin kai ku ga hallaka. Dan na san wallahi daga kai har Kairat girman kai ne yake sawa kuna yin abin da kuka ga dama. Kuma dai na san kowannenku yana da ilimi. Amma kuka bari shaiɗan yake shirin hallakar da ku. Na ji daɗi da Allah ya sa ka fara fahimtar gaskiya. Don haka yanzu sai ka gyara zaman aurenku. Yana gama faɗin hakan sai kuma ya yi shiru. Habib ya yi mishi nasihohi, kanan suka rabu. Bayan sallar Magrib, Sudais ya dawo. Sai da ya yi sallah kanan ya shigo cikin gidan. Da sallama ya shiga ɗakin, amma Kairat ba ta nan. Fat ɗinta ya nufa, knocking ya fara, amma bai ji motsinta ba. Buɗe ƙofar ya yi, ko da ya shiga, Kairat bacci take yi. Sai da ya gama kallon ta tsaf, kanan ya fara tada ta. Bai sha wahala gurin tada ita ba, ta farka. Kin yi sallah? Ya tambaye ta. Cikin muryarta ta ce, eh na yi. Tana faɗin hakan ta koma baccinta. Kunya Sudais ke ji ya tambaye ta ko ta ci abinci? Shi ya sa ya koma falo ya fara aiki da laptop ɗin shi.
Kiran shi aka yi ta voice call. Ko da ya duba sai ya ga sunan Hakim. Ɗagawa ya yi. Cikin wayar na ji ana cewa, "Hello sir." Hakim, how are you? I'm fine. Oh, okay, baƙi sun zo ko? Eh ranka ya daɗe, sun zo, kuma sun amshi tayin da muka yi musu. Yauwa, yanzu ka ga sai a sayar da kamfanin. Ok, to ya yi ranka ya daɗe. Yaushe za ka zo ne? Nan da 2 months. To ranka ya daɗe, Allah ya kawo ka lafiya. Da amin Sudais ya amsa, ya katse wayar. Ci gaba da aikin shi ya yi. Kairat, wanka ta yi ta shirya cikin wata gown mai kyau, black and white. Sai kuma ta sa hula white, ba ta yi kwalliya ba, ta yi kyau sosai. Saman step step ɗin ta fara saukowa. Kallonta Sudais ke yi sosai, sai da ta zo har inda yake. Guri ta samu ta zauna, ba wanda ya ce ƙala. Wayarta ta ɗauko ta fara chatting. Ta fara jin daɗin chatting ɗin, wani sabon group ta ga message sun fara shigowa. Ta ji mamaki, saboda ta san ba ta da group ko ɗaya. Duba sunan ta yi, ta ga an sa sirrin 'ya mace. Da mamaki ta shiga group ɗin, an tara message sosai. Don haka ba ta yi magana ba, sai ta fita daga cikin group ɗin. Maganar Jawal ta gani, murmushi ta yi, cikin ranta ta ce, "Allah sarki ƙawar amana." Fira suka fara sosai saboda sun yi missing ɗin junansu. Daga nan Kairat ta ba wa Jawal labarin komi. Jawal ta yi mata nasiha sosai, daga nan Kairat ta kashe data. Har lokacin Sudais na zaune gurin, kamar ba zai yi magana ba. Sai kuma ya ce, "Kin ci abinci?" Girgiza mishi kai ta yi, alamar eh. Da mamaki ya sake kallonta ya ƙara cewa, "Ina kika samu kika ci bayan kin kori 'yan aikin gida?" "Ni ce na dafa." Ok, kawai ya ce, bai sake cewa komai ba. Jalingo. Shirye-shirye ake yi sosai, amarya na shan gyara sosai. Yau saura kwana 5 a ɗaura auren Alim da Mirat, ɗiyar Alhaji Idris. Jirgin su Alhaji Mahmud ne ya sauka. An ba da tsaro sosai, dangi kowa ya hallara. Amma banda Sudais da Kairat. Sai tambayar su ake yi, amma duk wanda ya tambaya sai a ce suna Saudiyya gurin karatu. A haka suka shashantar da kowa, aka ci gaba da hidimar biki. Zinat, Zinat, wallahi na miki alƙawari sai kin auri Sudais. Kar ki damu, share hawayenki kin ji? Dija ce ke lallashin Zinat. Haba, yanzu fa auren Sudais kimanin wata 5 kenan. Amma ba abin da na yi, kuma kin san yadda nake matuƙar son shi? Zinat ta faɗa cikin muryar kuka. Na sani ƙawata, kar ki damu kin ji? Yanzu zo ki ji. Ƙusƙus suka yi, sai kuma suka sheƙe da dariya. Zinat ta ce, "Shegiya ƙawata, kanki fa yana ja wallahi." Suka taɓa suka ci gaba da hirarsu. Ango ka sha ƙamshi. Zakir ne ya faɗi haka, cikin sigar zolaya. Alim ne zaune shi da abokan shi sai hira suke yi. Ana ta shirye-shiryen biki. Momi ce ta shigo ɗakin sai kowa ya gyara zaman shi. Dukansu suka gaishe ta. Amsawa ta yi ta samu guri ta zauna. Kuna nan kuna ta shiri ko? Momi ta tambaya, da eh suka amsa. Sai kuma suka fita daga ɗakin. Momi, wai me yasa Kairat ba za ta zo ba ne? Alhaji ya ce kar ma a gaya musu auren shi yasa. Ɓata rai Alim ya yi, sai kuma suka ci gaba da magana. Har wajen ƙarfe 12 ba su kwanta ba. Kowa na harkokin gaban shi. Bacci ne ya fara ɗaukar Kairat. Sudais ya kula da hakan. Ya fara tada ita, amma ta yi nisa. Ba ta farka ba. Da ya ga fa ba ta da niyyar tashi, ya sa hannu ya ɗauke ta ya yi part ɗinta da ya sauke ta kan gado. Ya sa bargo ya lulluɓe ta ya ficewar shi. Toilet ya shiga, wanka ya yi ya hau gado ya yi kwanciyar shi. Jalingo, gobe ne ɗaurin aure, yau ake yin walima. Da daddare abokan ango suka haɗa dinner, an shirya amarya sosai. Tsaro ake ba unguwar sosai, manya-manyan mutane ne suka fara sauka, motoci kan ba a magana.